Saboda haka sai ki taya na addu'a, kin ji ko? Idan Allah ya sa ya samu da ake so, zan karɓo miki ɗinkunan nan.
Kakka damu kanka idan har baka samu ba, ba wani abu ba ne.
Insha Allah za a samu inda aka biya mu.
To shikenan, Allah ya yarda.
Amma sai na dawo to.
Ana da wasu? Kana mamaki ko? Kada ka yi mamaki domin soyayya tana saka naci.
Alai Samani, wallahi zan kai ƙara. Eh.
Akan me? Akan na baka miliyoyin kuɗi kai ka ki karɓa? A'a, to a shirye nake don ƙara maka, karka damu. Zan ƙara maka.
Kaga matata ta fi ƙarfin kai ka mallake ta. Ka gane ko? Nan gaba kuma idan ka dame ni da irin wannan, ina tabbatar maka cewa zan tara 'yan jarida in tona ma asiri in watsa ka a duniya a san waye kai.
To sai me dan duniya ta ji. Amma ka sani mutanen da za su zage ka sai sun fi waɗanda za su zage ni yawa Badamasi. Ba don komai ba saboda mutane sun san irin wahalar da ake sha kafin a tara miliyoyin kuɗi. Kai ko ana baka kana ƙin karɓa. Haba Badamasi, biran ₦10 kacal za ka saya da takardar ₦5 ka azurta kanka da matarka. Amma ka ƙi.
A tunaninka kenan kuɗi shine komai. To ni da matata auren soyayya muka yi kuma muna son junanmu, kai baka saka shiga tsakaninmu baka saka raba mu ba.
Yo ai ni ko na san darajar so saboda ina zuba miliyoyin kuɗi don in saye shi.
Wallahi baka isa ka same ta ba.
Eh, haka za ka faɗa saboda ba wani abu ke damun ka ba. Hasada da kishi da ƙyashi su suke damun ka. Ba don komai ba Badamasi, kai ka san cewar yarinyar nan a gidana za ta fi jin daɗi fiye da gidanka. Amma hasada ta hana ka ka bar yarinyar nan likafarta ta ci gaba. A gidana kai ka san likafarta a gidana za ta ci gaba amma ba a gidanka ba.
Babu wata likafa da ta dace da matata illa tare da ni da ita, kuma baka isa ka shiga tsakani ba.
Ka sani ko ka ki ko ka so, ina tabbatar maka da sai na auri matarka.
Ni kuma ina tabbatar maka da cewa baka isa ka mallake ta ba.
To
Mu zuba. Mu zuba. An ka faɗa ɗin kuma na gaya ma baka san me kake ba, baka da hankali.
Eh, na san abin da ya
Ko? Kai kuma rashin hankali ne da shiriri ta suke damun ka.
Salamu alaikum. Ah, yawwa, Sale?
Ina ta kiran ka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta shigo ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Na ce ya ajiye ta sa ta yi
Ce baki na ne, ka ce shi baki na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Alhamdulillah gaji, a bayan kantar suka aje ta. Ai magana take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata.
Hawwa'u, kin ga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo? Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji, matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama Alhaji.
Amma ki sani wannan kara idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji, 500.
Ƙwarai da gaske.
To.
Yawwa.
Salamu alaikum.
A Hawwa'u.
Mama?
Hawwa'u, Hawwa'u.
Mama, ina wuni mama?
Lafiya kalau, ina gajiya. Dama gara da Allah ya kawo min ke, zo ki zauna.
Ni faru.
Ki ban 200.
Ha to ai mama, ina ga 200 nan wallahi sai dai a yafe ta.
Dan Allah yafe?
To za mu gani
ba zan yafe miki ba. Haba dan Allah. Wane ne yafe miki? Ai wallahi baki isa ba.
Mama.
Na'am, ina jin ki. Menene abin da kika zo da shi?
Mama. Mama, ki saurare ni.
Nace ina jin ki, ki ban 200 kawai. Ni abin da zan saurara kenan yanzu 200 a hannu.
Yanzu mama. Idan kika ji na zo miki da 500,000 yaya zaki?
Kin ga Hauwa, ba na fa wasa da ke. Kar ki rena min hankali. Ki bani kuɗi na da.
Mama, na taɓa zuwa miki da magana irin wannan?
To yau dai kin zo da shi.
Mama, kina dab da samun naira 500,000, amma in kika same su nawa zaki bani a ciki?
Wai Hauwa, uwar me kike nufi ne da wannan magana? Kar ki rena min hankali. 200 na kin zo da ita ko dai baki zo da ita ba, ki kama hanya ki tafi na isa.
Mama, nawa zaki bani?
Sai mu raba. Sai mu raba.
Daidai.
Sai mu raba.
Mama, alƙawari kaya.
Naji.
Mama, alƙawari kaya.
500,000.
To shikenan.
Ban san mata ba da ƙaryar tsiya malam. Ni ba na son shiririta. Kin zo ba za ki bani kuɗi ba, ki tsaya kina min wani Shiririta da shirme.
Lokacin mu yayi na arziki mama.
Iye? Wai da gaske kike?
Ga kuɗi nan.
Hauwa, ki gaya min gaskiya. Dan Allah dan Annabi, a ina kika ɗauko musu kuɗin nan?
Mama, ina fatan dai kin san Alhaji Sammani mai dala ko?
Sammani mai dala. To me gamin ki da shi?
To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito.
Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kawo min, ina ya sanni to?
Baki ya sani ba, Karima ya sani.
Karima, a ina ya ganta to Karimar?
Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido huɗu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta.
Ke Hauwa'u.
Wallahi umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shi kenan, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku Maka.
Ke.
Wallahi ba zan ɓoye miki ba.
Eh.
Na same ta, na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta ƙi kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma aka yi aika mata da naira miliyan 1, amma ta saka in maida mata, in maida mishi ita.
Hawa? Kina zance irin wannan guda biyar?
Wallahi kuwa.
Ya bata ta dawo ta mayar da shi?
Tsaf mako in gaya miki mama.
To kar ki damu. Wannan ba wani abu ba ne.
Kuma na san Eh.
Kin ji ko?
Na san cewa babu mai koya a
Ungo kya dan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko?
To ke mama, ke da muka yi da ke zaki za mu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100,000.
Ai na ɗauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kar ki ji komai, kar ki damu. Ba wani abu, kin ji?
Na ji. Bari in kira miki shi a waya.
To.
Don ya ce idan na zo in kira ki.
To.
Halo Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Yau ga maman Kariman, to ku gaisa da ita. Yau, gashi mama.
Eh, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikumus salam, ya gida?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai na ji bayanin komai wallahi.
To in ji dai ba a yi mana mummunar fahimta ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu. Allah sarki, Allah sarki. Na gode wa, na gode. Eh.
To gashi.
Allah alhamdulillah.
Ashe ni ma kuma ake a cire ni daga cikin harka.
A a a a, ya za a cire ki kuwa Hawwa'u? 200n nan ma na ban miki.
Ai mama, ko baki ban min ita ma ba zan biya ba.
Eh wallahi kake biya, na ban miki ma ita wallahi, kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Ah, Karima.
Na'am Umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki.
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.